A cikin wata mu'ujiza da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi mai girma kuma mai ban ƙaye, wadda Imam Ahmad ya kawo ta a cikin littafinsa, hadisin na Jabir bin Abdullahi al-Ansari ne, ya ce wata rana mun dawo daga wata tafiya tare da shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har sai da muka zo wata gona daga cikin gonakin Banin Najjari. Ya ce sai ga wani raƙumi ya yi timbe a cikin wata gona. Duk wanda ya shiga wannan gonar, to wannan raƙumin fa zai ba zamo shi kawo mishi farmaki. Jabir bin Abdullahi ya ce sai aka zo aka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da yake faruwa. Sai shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tashi, sai ya shiga gonar, sai ce da raƙumin, "Kai, zo nan." Kun ji abin da annabi ya ce? "Kai, zo nan," ya ce ma raƙumin. Faja a sai raƙumin ya taho, wadi'an mishfarihi ila al-ardi, ya sanya nan ɗinsa a ƙasa, ya jawo ya taho gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo gaban shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsaya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ku bani igiya, ku bani akala." Sai aka bashi akala, ya daure shi, sai ya bawa mai raƙumin. Sai wai goyo dubi mutane, ya ce, "Na rantse da wanda numfashi na yake hannunsa, babu wani abu da yake tsakanin sama da ƙasa face sai ya san ni annabin Allah ne, illa asil jinni wal ins, sai dai masu sabo, masu juya baya daga aljannu da mutane." Allah kiyaye mu saba wa annabi. Allah yadda mu ga girman Annabi Muhammadu. Mu dai muna neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka sa mu cika da imani. Dan uwanku masoyin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Al-Musaddiq Sharif. Assalamu alaikum.